To menene dujal? Shine abin da kuke bi na bashi. Menene dujal? Menene dujal? To malamai suka ce wannan iyaka shine kawai idan mutum bai iya karatun Ƙur'ani ba, Suratul Kahfi aya 10 ko na farko ko na ƙarshe, ko kuma bai iya a haddace Suratul Kahfi ba, kenan dujal zai same shi. Kenan kuma idan bai iya karanta Suratul Kahfi ba, shi bai iya larabci, bai iya karatu ba, iya karatawa ba, kuma bai haddace ba, to yanzu dujal zai same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to duk ƙarshen tahiya, ƙarshen tahiya mutum ya karanta, bayan ya karanta attahiyatu, wato gaisuwa ga Allah. Kun gane tahiyan nan yana da siga siga guda shida, kala kala guda shida. To idan ka karanta tahiya, in ka gama tahiya na ƙarshe, wato na zaman tahiya na ƙarshe, kafin ka yi sallama sai ka karanta Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam. Ɗaya ko? Wa min azabil qabr. Waye baya so Allah ya kare shi daga jahannama? To a tahiya na ƙarshe sai ka ce Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam. Zan fasara muku shi. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masih dajjal. To bari in fasara muku shi. Kun gane ɗalibai? Duk wanda ya karatu a suratu, a ƙarshen karatun sura, wato tahiya, a ƙarshen tahiya ya karanta, bayan ya gama tahiya ya ce Allahumma, ya Ubangiji na Allah, inna na'udhu bika, ina neman tsari, inni kai kadai, inna da kai da ɗalibai, saboda ina limanci, in kai liman ne sai kai inna gaba ɗaya. Kun gane? Ka nemi tsari, liman ya karanta ma mamunsa da suke baya, liman ya ɗauke musu. Amma in ka iya kai maka karanta, amma in baka iya ba, in liman ya karanta maka, to waɗansu malamai suna gani liman tunda shine shugaba, Allah ya sa manzon Allah ya ce ku yi koyi, in liman ya yi ruku'u ku yi ruku'u, in liman ya sujada ku yi sujada, in ya ɗago ku yi ɗago, in ya zauna zaman tahiya kuma ku yi zaman tahiya, in ya karanta tahiya kuma ku karanta tahiya, in ya sallame ku sallame. To tunda liman shine ake koyi da shi, kuma duk wanda ya wuce gaban liman, da wannan ne Malikiya ba su yadda ka wuce gaban, ka yi sahu ka wuce gaban liman ba. Kun gane? Sai dai idan sahun bai gama cika ba, in ka wuce gaban liman suka ce baka da sallah. Kuma idan masallaci bai cika ba sai ka fita waje ka je kai sahu, suka ce baka da sallah. Kun gane? Waɗansu malamai suka ce baka da sallah. Don haka ko wanda duk zai je masallaci ya dinga ƙoƙari idan ya leƙa masallaci ya cika, kuma kar a je idan mutane sahu ya cika daidai, to kar ka zo ka takura mutane, ka taka su, ka ce za ka yi sahun. Ka bar su, in dai sahu ya haɗu daidai, kar ka shiga wajen, ka bari ka dawo baya. Annabi sallam ya ba da umarni, sahun farko in ya cika, sa'annan sahu na biyu, sahu na biyu in ya cika, sa'annan sahu na uku, sahu na huɗu in ya cika, sannan sahu na biyar. Kun gane? Haka mala'iku suke yin sahu.